Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum yan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal ne, dan Najeriya ne kuma daga Najeriya ne. Dan ƙasar Niger State ne, da tsiro kuma da ake kira ko a cikin da tsiro kuma da ne kawai ta kuma shirka. Ni ba wannan shi ne bidiyo na 73. Na zo garin Lagos domin sanar da makarin sana'a saboda kana zama garin Lagos a Oyi wallahi Lagos da masallacin sa Lagos. Duk lokacin da ku zo da masallacin nan ne za ku tare sana'a shi ne sai da su so kawai shi ne sana'a. To yau da shi ne game da wato game da wannan ayar, ilimi da ke bayan wannan ayar. Idan ka taba abu, a lokacin da ka taba abu kana jin shi a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Idan ka taba abu, duk wani abu da ka taba a lokacin nan kana jin sa a hannunka lokacin da ka taba shi, haka nan ma Allah na jin sa. Kun gan shi ayar nake, ayar da ke cikin suratul Anfal aya na 17 yace falam taqtuluhu walakin Allah qatalahu wa ma ramaita iz ramaita walakin rama wal yubli falam taqtuluhu walakin Allah qatalahum wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama wal yubli lil mu'minina bala'al hasana inna Allah sami'un alim. Yace baka kashe su ba a lokacin da kashe su ba, amma Allah shi ne kashe su. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shi ne jefe su. Wallah ce ya wannan domin sama ne jaratun mu'minai da bala al hasana. Inna Allah wato wato bala al hasana mai kyau hasana. Inna Allah sami'un alim. Allah shi ne mai ji kuma mai gani. To kun ga nan wurin shi ne falam taqtuluhu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita lakin Allah. Baka kashe su ba a lokacin da kashe su, amma Allah shi ne kashe su. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shi ne jefe su. Ilimi da ke bayan wannan bayar. To haka nan idan ka taba abu kana jin sa a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Yanzu nan kaga na farko idan muka zo yaƙi, kana filin yaƙi da takobi, lokacin da kake riƙe da takobin da hannunka kake yaƙi jihadi saboda ɗaukar sunan Allah, to kana jin sa a hannunka, kana jin takobin da a hannunsa a hannunka, kana jin takobin da a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Dan saboda aya ce falam taqtuluhu walakin Allah qatala wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah. Baka kashe su ba a lokacin da ka kashe su, amma Allah shi ne kashe su. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shi ne jefe su. Saboda haka lokacin da kake riƙe da takobi a filin yaƙi, kake yaƙi saboda ɗaukar sunan Allah jihadi, to kana jin takobin a hannunka, kana jin sa nauyin sa da komai, kana jin sa a hannunka lokacin da kake yaƙi, kana jin sa. To haka nan ma Allah na jin sa, Allah na jin sa a hannunsa. Gane ko? To ilimi yake ba haka na bai da ƙarshe. To wannan kenan. Idan ka je kana kera bindiga saboda jihadi, to a lokacin da kake kera bindiga kana jin sa a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Idan ka je kana kera, ka je kake kera jirgi saboda jihadi, ɗaukar suna Allah, to kana jin sa a hannunka lokacin da kake kera shi, haka nan ma Allah na jin sa. Idan kana kera alshashi na bindiga lokacin na jihadi saboda ɗaukar suna Allah, to kana jin sa a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Idan ka je kana tuka moto, to lokacin da kake tuka moto kana jin sitiyari na moto a hannunka lokacin da kake tuka shi, lokacin da kake tuka kana jin sa, haka nan ma Allah na jin. Haka nan idan ka zo kana tuka mashin, kana jin hannun mashin, kana jin sa a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Idan ka zo kana tuka idan kana tuka keke, kana jin a hannunsa, kana jin wato kan keke da kake zuwa kana jin sa a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Idan kana tuka jirgi, jirgin da kake tukawa, to wato abin da sitiyari din jirgin da kake kana jin sa a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Idan kana fada a filin yaƙi da mashi, Na jin sa hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Falam taqatulu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita lakin Allah. Ba kashe su ba a lokacin da kashe su, amma Allah shine kashe. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shine jefe su. To saboda haka lokacin da kake jihadi saboda kusa Allah, kana jin sa hannunka, haka nan Allah na jin sa. Duk wani abu da ka taba duniyar nan, duk wani abu da ka taba duniyar nan, a lokacin da ka taba shi kana jin sa a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. To wannan gargaɗi ne ga masu laifi, wannan kuma bishara ne ga masu bin umarnin Allah yadda Allah ke so. Kaga na farko, idan ka je kana taɓa nonon mace, to a lokacin da kake tabawa kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana taba duwawun mace, a lokacin da kake taba kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana zina da mace kana ji, to Allah ma na jinsa. Falam taqatulu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah. Ba kashe ba a lokacin da kashe, amma Allah shine kashe. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shine jefe su. Ko lokacin da kake wannan miyagun ayyuka kana jinsa, haka nan ma Allah na jinsa. Saboda haka nan ne zaka gane cewa babu mahaluki da ya sai gudan Allah. Baka isa ka gudan Allah ba, kuma baka isa ka ɓoye laifi, kai laifi ka ɓoye hannunka ba. Dan lokacin da kake yi yana kana ji, haka nan ma Allah na ji. Ka gani ke. Sannan kuma idan ka zo kana aikin lada, to kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka bi umarnin Allah, ka je kana jihadi saboda ɗaukar sunan Allah, ka ɗauki takobi lokacin da kake fili yaƙi, kana jinsa a hannunka, Allah haka ma Allah na jinsa saboda sunan Allah ya ɗauka. Kaga ne? Saboda haka kaga wannan bishara ke waɗanda suke bin umarnin Allah, suke bi da al'amar Allah yadda Allah ke so. Kaga ne? Sannan kuma idan ka je kana kwatan ma mutane kuɗi, kana zalunci, kana jinsa a hannunka lokacin da kake, Allah ma na jinsa. Idan ka je kuma kana bada zakka, kana cire zakka, kana bin umarnin Allah, kana yi yadda Allah ke so, to kana jinsa a hannunka lokacin da Allah ma na jinsa. Falam taqtuluhu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita walakin. Ba kashe su ba a lokacin da kashe, amma Allah shi ne kashe su. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shi ne jefe su. Lokacin da kake wani aiki, ya kasance duk wani irin aiki da kake, to a lokacin da kana jin sa, haka nan ma Allah na jin sa. Bacin haka nan kuma, zunubi da ke bayan shi bai da kai. Idan ka ɗauki hannunka, ka je kana ƙera bam don saboda jihadi, saboda ɗaukar sunan Allah, kana jin sa hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Idan ka ɗauki hannunka ka je kana ƙera nuclear bomb don saboda wato kai jihadi saboda sunan Allah ɗauka, kana jin sa hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Idan ka je ka ɗauki Qur'ani kana karanta shi, kana nuna musulmai, to kana jin sa hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Idan ka je kana falam taqtuluhu walakin Allah qatalahu wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah. Ba kashe su ba a lokacin da kashe su, amma Allah shi ne kashe su. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shi ne jefe su. To lokacin da kake duk wani abu kana jin sa a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Ya ga ke. Saboda haka in za ku bi Umar Allah, ku bi Umar Allah. Daina wani munafici. Idan kana munafici, lokacin da kake munafici, kana jin sa, Allah na jin sa. Ko me kake yi? In kana aikin lada, lokacin da kana ji, Allah ma na jin sa. Wannan ke.
Haka nan kuma idan ka je kana noma, kana jinsa lokacin da kake riƙe da galma ko fatayya, kana jinsa hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana saran itace da adda ko gatari, kana jinsa hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana gina masallaci, a lokacin da kake gina shi nan kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Ka gani, idan ka je kana nuna ma musulmai hanya tsaka-tsaki, hanyar Allah, a sallah, a azumi, a hukunci, a duk wani al'amura, kana jinsa hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Kana jin shi, Allah ma na jin shi. Ma'ana ɓarayi mafi kyau daga cikin alƙawari. Idan ka je kana hukunci, kai hukunci da adalci tsakani, wato ka bi hanya tsaka-tsaki, hanya Allah, ma'ana ɓarayi mafi kyau, ka bi kai hukunci, to lokacin nan kana jinsa, haka nan ma Allah na jinsa. Wannan ke. Idan kana cire, lokacin da kake cire zakka a dukiyarka, kana jin sa halka, haka nan ma Allah na jin sa. Wallam takatulu walakin Allah qatala wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba kashe su ba a lokacin da kashe su, amma Allah shine kashe su. Ba ka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shine jefe su. To lokacin da kake wani aiki, kana jin sa a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Idan ka je kana faɗa da wani, kuna kulle-kulle, kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana gaisawa da wani, kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Lokacin da kaje assalamu alaikum, kana jinsa a hannunka, Allah ma na jinsa. Idan ka je ka ɗauki wani abu, ya kasance ko kaya ko na abu, kana ɗauka hannunka, kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana neman kuɗi da hannunka, kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. To ka gani ko? Ilimi da ke bayan haka nan bai da ƙarshe. Ka gani ko? An ka taba wuta, in ka taba ruwa, kana jinsa a hannunka, kai ma Allah na jinsa. In ka taba wuta, ai ba sai ba gaya muku wannan ba, wannan kana taba wuta kai da kanka ka san wuta akwai zafi. To kana jinsa, Allah na jinsa. In ka taba kayan itace da muke ci abinci kenan, kana jinsa a hannunka, haka ma Allah na jinsa. Idan ka taba dabba ko tsuntsu, kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Duk wani abu da ka taba kana jinsa, Allah ma yana jinsa. A lokacin da ka taba shi kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana kera wani abu, kana kera rediyo, kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan kana kera handset, kana jinsa a hannunka, haka ma Allah na jinsa. Idan kana kera talabijin, lokacin da kake kera talabijin kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana kera wato kwamfuta, lokacin da kake kera shi kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Wallam takatulu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah. Ba kashe su ba a lokacin da kashe su, amma Allah shine kashe. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shine jefe su. To lokacin da kake wani abu, duk abin da kake kana jinsa a hannunka lokacin da kake yi kana jin haka ma Allah na jinsa. Idan ka je kana kera wutar lantarki, to kana jinsa lokacin da kake kera shi a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana kera wato generator, lokacin da kake kera shi kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana kera wato kaya da kake sawa, kana lokacin da kake kera shi kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana kera tabarma, kana lokacin da kake kera shi kana jinsa a hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana kera kafet, lokacin da kake kera shi kana jinsa.
Sa hannunka ka sa kuma Allah na jinsa. Idan ka je kana kera takalmi, lokacin da kake kera shi da kana jin sa hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana kera hula, lokacin da kake kera hula kana jin sa hannunka, haka nan ma Allah na jinsa. Idan ka je kana kera allura, lokacin da kake kera shi kana jin sa hannunka, sa kuma Allah na jinsa. Idan ka je kana kera kwano da kake rufe gida, lokacin da kake kera shi kana jin sa hannunka, sa kuma Allah na jinsa. Idan ka je kana kera inji na nika, lokacin da kake kera shi kana jin sa hannunka, sa kuma Allah na jinsa. Idan ka je kana nika da injin nika da muke nika da kana jin sa hannunka, lokacin da Allah ma na jin sa lokacin da kake nika. Idan ka je kana kera jirgin ruwa, lokacin da kake kera shi kana jin sa hannunka, sa kuma Allah na jin sa. Idan ka je kana kera jirgin kasa, lokacin da kake kera shi kana jin sa hannunka, sa kuma Allah na jin sa. Idan ka je kana kera jet na yaƙi, lokacin da kai kera shi kana jin sa hannunka, sa kuma Allah na jin sa. Idan ka je kana kera iron suit, riga na ƙarfe nan da muke sa na yaƙi, kana jin sa hannunka, sa kuma Allah na jin sa. Idan ma ka taba, kana jin sa hannunka, haka na ma Allah na jin sa. Kana kera, kana tabawa, duk wani abu da ka taba, lokacin da kana jin sa Allah kuma Allah na jin sa. Falam taqatulu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita lakin Allah. Ba kashe su ba a lokacin da kashe su, amma Allah shine kashe su. Baka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shine jefe su. Lokacin da kake kera makaman yaƙi, kake kera, kana jin sa hannunka, sannan kuma Allah na jin sa. Lokacin da kake taba wani abu, kana jin sa hannunka, sannan kuma Allah na jin sa. Kaga to haka dai yake. Duk wani abu da ka taba, a an ganye ne ka taba, kana jin sa lokacin nan, haka nan ma Allah na jin sa. A in itace ne ka taba, kana jin sa lokacin da ka taba shi, haka ma Allah na jin sa. Idan ciyawa ne ka taba, lokacin da ka taba shi, kana jin sa haka nan ma Allah na jin sa. Idan alheri ne shiga hannunka, lokacin da alheri ne shiga hannunka, kana jin sa a hannunka, haka nan ma Allah na jin sa. Ilimi da ke bayan haka nan bai da shi. Saboda haka na ganin falam taqtulu walakin Allah qatala wa ma ramaita iz ramaita lakin ba kashe su ba a lokacin da kashe, amma Allah shine kashe. Ba ka jefe su ba a lokacin da ka jefe su, amma Allah shine jefe. Lokacin da ka taba wani abu, kana jin sa hannunka, sa kuma Allah na jin sa. Ilimi da ke bayan haka nan bai da ƙarfi. Saboda haka na ganin da zan tsaya kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.